Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna kuma ma dai game da fitinar bayyana tsiraici. A baya wata wacce ake cewa Biyana, wata 'yar shari'ar TikTok, an fito da bidiyon tsiraicin ta ba da izinin ta ba. An yada wannan bidiyo a social media, wanda hakan ya ɗauki hankalin mutane. Har ta kai ga ta je an yi hira da ita, ina zaton Freedom Radio Nigeria ne, wanda mun gabatar muku da wani ɓangare na wannan hira tare da tsokaci a kai, inda muka ji ta tana alakanta wato 'yan TikTok da wutar jahannama, har da ita idan ba su tuba ba. A wancan fashin baki da muka yi, mun zargi 'yan TikTok da wato bushewar zuciya da ƙeƙashewar zuciya, cewa ba sa jin wa'azi, hatta mutuwa ba tafiya zame musu wa'azi ba. Suna da wasu 'yan kaɗe-kaɗe da 'yan waƙe-waƙe da suke ɗora akan hotunan waɗanda suka mutu na 'yan kwanaki. Da wannan suke takabar wanda ya mutu zuwa 'yan kwanaki, daga nan gurin shi kenan magana ta wuce, sai su ci gaba da yin abin da suke na sheƙi aya. Haka zalika musibar da ta faɗa wani su ba ta zama darasi ga wani, shi ma sai ya ƙara faɗawa. To ba da jimawa ba da yin wancan abu wanda muka yi magana wannan magana akan sa, sai gashi an kuma maimaitawa, inda aka sake fito da bidiyon wata 'yar TikTok wacce ake cewa Hafsat, ita ma ɗin dai tsirara, daidai da abin da waɗanda suka kalli bidiyon suke faɗi, ganta tsirara zigidir, haihuwar wata, ba tare da tufa a jikinta ba. Wani abin takaici wanda ya fi bayyanar bidiyon ban haushi da tashin hankali shine yanda mutane da yawa suka damu sai sun ga bidiyon. A duk da cewa waɗanda suka yaɗa bidiyon ba su yaɗa shi a buɗe ba, wato kamar suna tura bidiyon ne tsakaninsu ko dai ta manhajar WhatsApp da sauransu. To amma duk wanda ya ji labari, in ka duba comment section zaka ji suna cewa su ma suna so su gani, a tura musu, a tura musu. Wannan a fili yana nuna maka yadda mutanen mu suka yi nisa, suka lalace. To abin da nake faɗi game da wannan, da wacce ta saki bidiyon, sawa'un da wanda ya fara ɗaukar bidiyon da mugun nufi, da wanda wacce ta ɗauka ta yaɗa, ko wanda ya ɗauka yaɗa, da waɗanda suke cewa a tura musu su kalla, da wanda ya tsaya ya kalla, dukansu tsinuwar Allah ta hau kansu, saboda suna kallon abin da Allah ya haramta musu, shine kallon tsiraici. Ku sani cewa ɓanna idan mutum zai aikata ta a ɓoye, to laifinta galibi bai fiye shafa tsinuwa ba. Mafi yawan laifukan da kaji Allah yana tsinuwa masu aikata, laifuka ne da ake a bayyana jama'a. Mafi yawan laifin da aka kamar la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai, ai wannan laifi ne a fili, cin riba, da wanda yake ba da kuɗin ruwa, da mai karɓar kuɗin ruwan, da mai rubutu, da shaidu, duka Allah ya la'ance su. Duk mafi yawan waɗanda zaka ji an ce an tsine musu, zaka tarar da cewa mafi yawan su masu yin abu a bainar jama'a ne. Amma faɗin Allah subhanahu wataala, lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu ya'malun. Allah ya ce an tsine waɗanda suka kafirta daga banu Isra'ila akan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa dan Maryam. Allah ce wannan saboda abin da suke na zunubi, na saban Allah da kuma ta'addancin da suke yi. Sai Allah ya ce me? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, ba sa aikata hana alfasha, ba sa hana mutane su aikata alfasha, bal ma aikata suke. Waɗannan laifuka ne na ɓanna da suke yi a bainar jama'a, ba su hana a yi ba, suna yi a bainar jama'a, jama'a suna kallo, suna koyi da su a matsayin masu hanawa. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke so alfasha ta yaɗa a cikin mutane suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Su ne masu aikata ɓanna a bainar jama'a, waɗanda za su yi abu a ɓoye su fito su bayyana. Duka wannan yana nuna maka cewa da wanda suka fara ɗaukar wannan bidiyon, da waɗanda suka yaɗa, da waɗanda suke cewa a tura musu su kalla, da wanda ya tsaya yake kallo, dukan su tsinuwa ta shafe su, domin sun yi tarayya wajen yin ɓanna a fili. Saboda haka wannan abu ne ba mai kyau ba, wannan abu ne ba mai daɗi ba da za a zauna a ɓata lokaci a riƙa kallo. Kai tattauna abin ba alkhairi ba ne ba. Mun ci karo da wasu saƙonni daga su kansu 'yan TikTok, inda muka ga wata ta yi kira ga malaman addini irin su Sheikh Isa Aliyu Pantami, a Sheikh waye, Sheikh waye, su isar da sako, kamar a zaton ta har yanzu shi Professor Isa Aliyu Pantami shine ministan sadarwa, ko kuma ta faɗi ne saboda ta san yana da kyakkyawar alaƙa da gwamnati a matsayinsa na tsohon ministan sadarwa, sakonsa zai fi sauƙi, zai iya bada gudunmawa a gabayan manhajar TikTok. Saboda me? Ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa na tsinuwa da ɗibar albarka, abubuwan da masu aikata su sun yi hannun riga da rahamar Allah, da su da rahamar Allah sun rahamar Allah na yamma, su suna gabas, da su da shedan da Fir'auna da Hamana da Karuna makomarsu ɗaya bayan mutuwa in har ba su tuba ba, ita ce wutar jahannama. To tana kira da a rufe TikTok.
Baya ga haka, akwai jawabin bijimin malamin addinin Musulunci Sheikh Abubakar Sani Birnin Kudu game da waɗannan ayyuka na alfasha da ake yadawa a social media, TikTok, Facebook da sauransu, da irin tasirin da hakan yi wajen gurɓata tarbiyyar matasa da jefa su a cikin bala'i, yaɗa zina, luwaɗi, maɗigo, ta yanda wasu ma ba su da aiki a social media sai tallata magungunan jima'i da magana akan jima'i akai-akai. Kuma abubuwan da suke tattaunawa, su da kansu suna da yaƙini abubuwa ne da Allah ya haramta, amma suke yi, a cewar malam. Duka waɗannan bidiyoyi zan saka mana su a jere domin su zama darasi, su zama wa'azi ga masu aikatawa, sannan su zama kira ga hukuma domin ta ɗauki matakin da ya kamata, musamman akan manhajar TikTok, wacce ta zama dandali na sheƙi aya, dandali na kowane mara albarka, dandali na kowane korarre a gidansu, da kowace mace wacce ta kasa zaman aure, da kowace fitsararriyar yarinya da ta zama karuwar unguwa. Duka suna zuwa manhajar TikTok suna sheƙi aya, su rairayin iskanci, su bayyana tsaraici, su nuna duk abin da Allah yake fushi da mai nunawa ba tare da sun damu ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya ga baki ɗaya, dan Allah da Annabi, duk wanda ya ga bidiyon nan nawa, dan Allah ya mun share, saboda ina son isar da wani saƙo ne, kuma ina son saƙon ya je gare su. Kamar manya-manyan malamanmu da suke Kano, irin Malam Ibrahim Daurawa, Dr. Abdullahi Usman Gadon Kaya da Malam Ibrahim Khalil da dai sauransu. Dan Allah, dan Annabi, dan girman manzan Allah, ku taimaka mana, ku cece mu mu mata. Dan Allah, dan Annabi, ku isar mana da saƙonmu zuwa wurin Malam Pantami. Dan Allah, dan Annabi, mu 'yan arewa ba mu ga amfanin TikTok ba. Dan girman manzan Allah su taimaka mana, su cece mu, mu a rufe mana TikTok a arewa. Saboda me yasa nace a rufe TikTok a arewa? Wallahi, wallahi, in har ba a kawo ƙarshen TikTok a arewa ba, to za mu ga masifu iri-iri. Saboda mu ba mu da hankali, ba mu ɗauki TikTok abin da za mu zauna mu ƙaru wa junanmu ba. A'a, mun ɗauki TikTok wurin da za mu zo mu ci ma kanmu mutunci, mu ci ma iyayenmu, mu ci wa 'yan uwanmu, mu especially ma mu mata. Yanzu ta kai mace 'yar uwarki zaki fitar da tsiraicinta yana yawo a duk duniya, ba kya tunanin miye ne zai je ya dawo. An ɗauke shi ya zama ado. To wallahi talla, idan har ba a kawo ƙarshen TikTok a arewa ba, wata rana za a ɗauko hoton da dukkan mu sai mun ji kunya. Na rantsi da Allah, tunda suka fara wannan rashin hankalin da dabbancin, to dan Allah, dan Annabi, a ji kokenmu. Ko ba a kawo mana ƙarshen TikTok a arewa ba, dan Allah, dan Annabi, a ɗauki mummunan mataki akan wa'innan mutanen, saboda ba zai yiwu a zuba musu idanu ba su kai ga cutar da rayuwar yaranmu da suke tashi yanzu da ƙannanmu inda ba su san komi a cikin duniya ba. Zai yiwu a ce bidiyon tsiraicin mace ya zaka kamar bidiyo da ake turawa a waya ana kallo, kowa ya ce ya gani, group group ana tura shi. Wannan ba daidai ba ne ba, wala ba daidai ba ne ba. Ko da ita taimakanta da kanta, to ai bai dace a ɗauka a ringa yawo da shi ana turawa duniya tana gani. Ita ta cuci kanta, ta cuci rayuwarta, ta cuci iyayenta, sannan wanda ya tura kuma ya fi ta kwashe duk wa'annan zunuban. Shi kansa ya cuci kansa. In kana tunanin ka yi wa ɗan uwanka wani abu don ka ji daɗi, kai kuma baka tunanin gabanka, baka tunanin me zai je ya dawo. To dan Allah, dan Annabi, dan girman manzan Allah, ya sharing ɗin bidiyon nan ni dai ya kai ga malamai, a ɗauka mana mataki, more especially mu a cikin garin Kano. Kowane iskanci a Kano zai tashi, mu kaɗai ne muke da gari? Akwai su Kaduna, akwai su Lagos, akwai su waye, amma duk ba za ka ji wata ɓaraka ba sai a Kano. Dan Allah, dan Annabi, Kano garin musulunci ne, garin manyan malamai ne. Dan Allah, dan Annabi, a ɗauka mana mataki akan al'amarin nan. Na gode, ta har kullum Hauwa 'yar hutu.
Wata rana ana hakaito wani bawan Allah yana an kama wani yaro Kirista, ana masa uquba akan yayi laifi, ba ma musulmi ba ne. To yaro ne ƙarami kuma kyakkyawa.
Shine ya dubi na kusa da shi sai ce, "Kaga wani kyakkyawan yaro ana azabtar da shi." Malamin ya ce wallahi bayan shekara 40 da wannan magana sai da Allah ya jarrabe shi da fitina sakamakon wannan maganar kawai da ya faɗa. To yanzu don Allah ina ga irin abubuwan da ake yanzu na exchanging maganganu da kalle-kalle, musamman ma mutum ga zamanin intanet ɗin nan, mutum ya ɗauko wayarsa ko kwamfutarsa ya buɗa ya ta neman hotunan banza na 'yan mata tsirara, na zinace-zinace da kuma neman maza ɗin, wanda duk website ɗinsu duk akwai. Mun taɓa magana akan sharrin pornography, ba sai mun maimaita ba. To duk wanda wannan abun ya yi masa datti a zuciya, sai Allah ya jarrabe shi a rayuwarsa sakamakon wannan abin da yake kallo. Ba wani abu ne da za a ce ka gwada ka gani ba, wallahi ka nisanci wannan abun tun yanzu. Wani abu ne na ɓacin rayuwa da lalacewarta, kana shigarsa ba za ka iya fita ba sai wani taimakon Allah. Haka ka kiyaye, ka kiyaye. Malam Ibn Qayyim a can har yana cewa wa huwa min a'zamil hujubi alqati'ati anillah. Wallahi wannan kallon yara din kyawawa da sha'awar luwatsi da su da sauransu yana cikin manya-manyan hijabi da Allah ke sanyawa tsakaninsa da bawa. Duk wanda Allah jarabe shi da wannan, da kallon 'yan mata da kallon 'yan maza da irin wannan mummunan tunanin, to Allah zai sanya hijabi tsakaninsa da shi, hijabi na har abada. Yace kama qala ba'd salaf, wani daga cikin magabata yana cewa idza saqata al-abdu min ainillah, in bawa ya faɗi daga idon Ubangiji, ma'ana aka zubar masa da mutunci gaban Ubangiji, ba shi da daraja. In dai ya rasa daraja a wurin Ubangiji, ibtalahu Allahu bi mahabbatil murdani. Duk mutumin da ba shi da daraja a gaban Ubangiji shine Allah ke jarrabarsa da irin wannan abu, san ƙananan yara da jansu a jiki da kuma aikata wannan mummunan aiki da su. Shine yake cewa wa dawa'u hadha da'i, tunda dama a can adda'u wa dawa yake ambatawa. Yace maganin wannan irin cutar shine al-isti'anatu bi muqallibil qulubi, ka nemi taimakon Allah mai jujjuya zukata. Yadda kake jin wannan irin abu karkata zuwa gare shi da soyayya, da sunan soyayya, ana soyayya da 'yan mata, yau yana son wannan, gobe yana son wancan, gobe da wannan. Kaga mutum har kamar wani abun alfahari ne yana da 'yan mata da yawa, ana ta canza hotunansu, a yi ta nuna wani saboda rashin mutunci har nuna abokansa yake, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, wannan an gama da ita, wannan kaza da kaza. Hatta kai a zamanin irin namu wai akwai ƙungiya ta masu irin wannan abin da ake ce ma neman yara maza. Na taɓa baku labari ana a Facebook, ana talle a group, ana cewa ina masu son yara 'yan shekara kaza da kaza, yara maza fa, to ga su sun zo daga gari kaza, mai son kwana kaza ya zo, ga irin abin da zai biya, a ba shi yaro ya tafi da shi. An kai irin wannan mummunan abu, an kai a ce an yi baƙi a wani wuri, a turo wani mutum wani gari saboda lalacewa ya nemo yara 'yan maza ya kai su hotel a yi luwaɗi da su. An kai wannan abun ana yin sa. To duk wannan yana cikin sababin da al'umma take lalacewa saboda shi. Wajibin malamai ne, wallahi amana ce akan su tsakaninsu da Ubangiji su gaya wa mutane wannan. Rashin gaya wa mutane wannan da barin samari su ta waɗannan abubuwan sababi ne na halakar al'umma. Jinkirin ruwan sama, tsadar rayuwar nan, yaƙe-yaƙen nan da ake, kashe-kashen nan, ba yadda za a kace ba shi da alaƙa da wannan irin abubuwan da muke. Duk inda ka kai kai shiru ba za ka iya ba sai kai magana akan wannan abu. Ga samari ba abin da ya dame su yanzu in ba wannan harkokin sha'awar ba, kalle-kallen banza da za su sanya kullum alaƙa ta biyan sha'awa, alaƙa ta biyan sha'awa, alaƙa ta biyan sha'awa, biyan buƙatar kai sha'awa. Mutum ba shi da aiki, kai ka ce shi abin da ya yi a duniya shine kawai ya biya buƙatarsa. Yau ya zina, gobe ya luwaɗi, gobe zina, gobe luwaɗi, shi kenan a ce mutum rayuwarsa kenan. Kuma Allah ya hana waɗannan, babu wani ɗan adam da yake da kokonto cewa waɗannan abubuwan haramun ne, in dai musulmi ne shi. Minal musallamat, abu ne sanannu, kowa ya sake cewa Allah ya tsani wannan abin, Allah baya so.
Allah yana halaka al'umma saboda wannan abu. Allah muke roƙo ya tsarkake mana wannan al'umma daga irin waɗannan masu wannan miyagun halaye. Allah ya raba samarinmu da 'ya'yanmu, mazansu da matansu. Allah kintsa su, Allah raba su daga irin wannan abubuwa. Duk wata kafa ta yada labarai da aikinta shine ta yada alaƙa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba, ya Allah muna roƙonka, Allah ka lalata waɗannan kafafu. Website website da kuma kafofi da suke yada fina-finai na irin waɗannan lalacewa, ya Allah, ya Allah, ya Allah, abin ya fi ƙarfinmu. Duk abin da za mu yi na wa'azi da baki bai isa ya maganin waɗannan al'amuran ba. Ya Allah, sai ka taimaka mana. Allah ka ruguza waɗannan ƙofofi da ake samu suna lalata samari, da kuma haɗuwa ta maza da mata wadda ba ta shari'a ba. Harkokin DJ ɗin nan da kaɗe-kaɗen nan da harkokin biki da za a yi ta rawe-rawe, ana miyagun alaƙu waɗanda ba su da asali, ba su da dalili. Ya Allah, muna roƙonka ka tsabtace al'ummarmu daga waɗannan masu gidajen fina-finai da suke tsara fina-finai na fitsara. Ya Allah, ka buce, ka buce haskensu, ka buce, ka tabbatar da su a cikin rashin basira. Allah ka hana cutar da suke yaɗa wa mutane samun tasiri a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma iyaye, wallahi akwai amana a kanku. Ku bi mai 'ya'yanku suke yi, a riƙa bibiyar 'ya'ya mai suke yi. Yanzu kullum ka duba yara, kana tafiya a titi yanzu, maimakon ka ji yara suna ko da waƙoƙin da ake koya musu na islamiyya ne akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ummuhu Aminatu, babansa Abdullahi, a yi zancen matansa, irin abin da yara suke haddace ne babu shi yanzu. Sai dai ka riƙa jin ana zancen yan fina-finai. Yara fa ƙanana, daga sun ga ka ɗauko waya kana kallo, za su ɗauka wannan fina-finan da ake da series da ake na Hausa shi ke nan. Yanzu aikin al'ummar mu gaba ɗaya mun koma ba mu da aiki sai kallon waɗannan series ɗin na lalatattun mutane wanda ba su da wani abu da za su yaɗa a cikin al'umma in ba wannan fasadin ba. Alaƙar namiji da mace, alaƙar namiji da mace, ba mu da aiki sai wannan. Kuma kullum abin da za a yi kenan, zancen soyayya, zancen wane ne da maka abubuwan da ba na son ɓata karatu da ambatan sunan waɗannan irin abubuwan, ba don ba a san su ba, amma abin takaici ne a ce waɗannan abubuwan su ne suka ɗauke wa mutane zance da hira gaba ɗayan mata a gida. Yanzu in babu in jiya nake kallon wani wuri, nake mamakin yadda ake layi wajen cajin waya. Nace wannan meye haka? Sai aka ce min cajin waya ake, kuma bayan an yi cajin kuma a sanya wa mutum a wayarsa, a yi masa loading fim da ake yi yanzu a wata tasha kazama da ake yada irin waɗannan al'amura. Series ne, ka ga na jiya dole ka ga na yau. Yarinya har kuka take in ba a sa mata wannan abin ta gani ba. Ina muke so mu je ne ya jama'a? Kullum a ce abin da Allah zai fushi da mu shi muke so. Wani yana ta maganar ai shi yasa ake ta buƙatar gidajen talabijin na musulmi su ma su riƙa yin abubuwan da zai ɗauke hankalin mutane. Wannan ba za mu iya yin al'amura saboda kawai suna yin wasan kwaikwayo, mu ma sai mu kama wasan kwaikwayo, saboda wai shine zai zama wai in ka hana mutum wani abu, in baka bashi substitute ba, to kuma me zai yi? Wai wajabta maka sai ka bashi substitute? Yanzu annabawa da suka zo suka hana mutane aikata abun banza, sai da suka zo musu da abin nan makofinsa sannan za su ci nasara? Ba haka ba ne. Dole aikinmu shine a gaya mutane su bi Allah. Allah alkawarinsa da mutane shine in sun bi shi su samu nasara, in ba su bi shi ba kuma babu wanda yake ta'azamu ala Allah an yu'adhibahu, babu. Dole ne mu yi magana da tausayi, gaskiya ne, dole ne. Amma kuma wannan baya nufin shikenan rarrashin mutum shine kawai aikin da za ka yi a matsayinka na mai faɗakarwa, mai wa'azi. Alaƙarka da mutum, ka gaya masa gaskiya, ga abin da Allah ya ce. Na'am, kowa yana laifi, wannan yana laifi, wannan yana laifi, masu maganar ma suna laifi, amma dukkaninmu wajibin mu tuba, mu daina, mu koma zuwa ga Allah. Wannan shine wajibin abin da ya kamata mu faɗa wa mutane. Kuma iyaye su ne Allah zai tambaya. Malami a gari yana faɗakarwa zai iya tsira saboda ko ya faɗa zance ya yaɗu ya faɗa, amma uba da uwa Kiyama sai Allah ya tambaye su akan 'ya'yansu. Allah zai tambaye ka akan me ka bari ɗanka yake yi. Allah zai tambaye ka, zai tambaye ki me kika bari yarki take yi, da wa take hulɗa, me a wayarta, me ake yi, me ake, duk sai an tambaye ka. Haka wajibi ne don Allah mu taimaka wa kanmu. In fa wannan al'ummar ta ci gaba da haka, nan gaba za a zo a samu wata irin al'umma daban wadda ba a yi ko shekara 5 ba mu da irinta. Shekara 5 masu zuwa nan gaba da 10 masu zuwa, shekara 20, in ba Allah ne taimake mu ba, in dai haka aka tafi, karatun bokon nan ya lalace, na addini dama ba a damu da shi ba, hatta na bokon ya lalace, ba a yin sa. An koma gaba ɗaya samarinmu ba su da aiki, duk inda za su samu kuɗin sayan waya za su saya, sai ta kallon wannan abun. Shi kenan abin da muka goyi. Don Allah jama'a, mu taimaka wa kanmu, mu taimaka mu daina waɗannan abubuwa, kuma mu tabbatar da 'ya'yanmu ba sa wannan irin rayuwar. Mu shigaltar da su da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ma mu bar lokacinmu mu shigo cikin rayuwar 'ya'yanmu, mu riƙa zama da su, mu kintsa zama da su da tafiye-tafiyen da za su ɗauke hankalinsu daga wani abu mummuna, mu ja su a jikinmu, mu ɗora su akan tafarki. In muka faɗi fa muka mutu kuma ba a ɗora su akan tafarki ba, to kuma babu wanda zai zo gaya musu, musamman a zamanin irin wannan da ɗan wani baya girmama uban wani. Malami a makarantu ba shi da daraja, na jami'a ba shi da daraja, sai saboda makin da zai bayar ko kuma zai iya rage maka. Na sakandare dama shi ma ba shi da wata kima, na ballantana na firamare. Wanda malamin ne ce zai shirye da mutane? Na masallaci an ƙi zuwa sallah, ba a zuwa karatun in ba taron bal ba, ba abin da ya samu da samari yanzu da kallon waɗannan abubuwan da tambaɗar. Shi kenan al'ummar haka za mu lalace gaba ɗaya. Kuma mu zo muna ta cewa rayuwa ta yi tsada, abu kaza ya yi kaza, babu abinci, talauci ya yi yawa, babu aiki. To duk aikin da muke marar kyau wanda Allah baya so, mu ba za mu canza ba, sai neman Allah ya canza mana. Ba faɗa muka zo yi ba, karatu muke, amma wajibi ne mu irin wannan faɗan saboda gyara tarbiyya. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu, ya tsare mana 'ya'yanmu da kuma al'umma baki ɗaya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala muna gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.